Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Da jama'arsa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Ya kake gani yanzu, ya za a yi?
Kai, wallahi ni ina ganin ɗan magajiya, gaskiya barin garin nan zan yi. Saboda abubuwan sun yi yawa, in na je nan gurin ba daɗi, in ne can ɗin ma ba daɗi. Yanzu gidan bulan can manajan nan yadda ya samun ido ya fi tsane ni. Na rasa ma ni me ni masa a rayuwar duniya.
To wai tsaya, ba na kai ka gidan wanka ba, na ce ka ɗan samu ka raba, ka ɗan zauna, ka ɗan yi nisa da ni, saboda ko za a sarara ma.
Kai,
Me matsalar gidan wankan?
Wallahi gidan wankan nan wari. Wani wari da ke fitowa wani dum ga zarrin fitsari. Ba abin da ya ba daɗin gani. Wani lokacin ma kana cikin tafiya kawai zaka ji kayi bal da wani kashin wani. Abubuwan da ya duk sai a hankali kawai.
To kaga, ka kwantar da hankalinka. Ka ɗan tsaya kuma mu ɗan ga yadda za a yi. Ka ɗan yi nisa da ni. In suka ga kwana biyu ka ɗan yi nisa da ni, za mu ga abin da ya kamata a yi. Ƙauyen ma in ka je ka zauna duk jira ne. Nan kuma birnin za ga ana ɗan mammotsawa ko yaya. Za ka ɗan samu sauƙi na wani wasu abubuwan. Kar ka damu.
Ba komai.
Ni abin da nake so da kai, na zauna da kai na ga bani da matsala da kai. Baka da cin amana, baka da zalunci, baka da dungu. Ko a baka amana ka ci, ko a baka ajiya abu 10 ka kwashe 8, ko ka kawo biyu a biyun ma kuma sai kaya fiti ɗaya. Duk zaman da aka yi da wasu mutanen za a ga al'adar sai dole duk yadda ka kai da mutum da ƙaunarta da kake masa so yake sai ya zalunce ka.
Ina, ai ba zan canza ba, ai ba zan kamar masu irin ɗabi'ar wa'ancan mutanen ba. Ita rayuwa ai zama amana guda ɗaya ne. Kuma kowa ya ƙi Allah, ai ƙarshen sa zai zo za ka ga cewa baya yin kyau. Amma an ka riƙe Allah da ma'aikin Allah, ka riƙe gaskiya iya bakin yinka, duk abin da za ka yi, ka ƙoƙari ka riƙe mutuncinka da gaskiyarka, ai ba wani abin da zai wannan ɗinka. Baka ji abin Hausawa ke cewa ba, ƙaryar ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce yau ƙaryar wani ta ƙare. A ni da kai mutu ka raba ɗan magajiya. Kuma ni da kai ai har gaban abadan Allah ya da muna tare da kai.
Kar ka damu cinkilli. Na gode, ka je.
Godiya nake. Yawa, to bara in shiga.
Za mu yi magana.
To Ba gunda
Tafi menene? Ƙauyen ma an ka je ba danki ba ne.
Gaskiya ne.
Duk ka bi ka zo ka damu kanka.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Baby. Sannu baby, ya jikin?
Wallahi jiki alhamdulillah. Ai jiki yayi sauƙi.
Gaskiya baby, abin nan ban ji daɗin shi ba wallahi Allah. Ka san Allah, ganin ka a halin nan ba ƙaramin ɗimauta ne ba. Sai da na ji fa kamar zan rasu. Wallahi baby, idan ka samu matsala tamkar ni na samu matsala ne. Rasa ka a rayuwa ko tamkar yin barazana da tawa rayuwa ne.
To dama wallahi da sauƙi jikin. Dama dai a lokacin kawai na ji idona na mugun zafi ne. To kuma tunda muka je can gadon ƙaya asibitin Makka, sai aka duba min cikin idon nawa, kawai sun gaya min cewa kawai dai irin miyan da ya sa min ne a gurin irin zafin yaji ne shi ya shiga mai ido a lokacin. Amma wallahi sosai da sauƙi yanzu jikin nan.
Amma ka san me? Wallahi ba zan bar mutumin nan haka ba. Tunda shi tuburarre ne, zan nuna mishi na fi shi tubura wallahi. Zan daina yarda da zancen mommy, kawai zan je na samu daddy na faɗa mishi abin da wannan mutumin yake min saboda na gaji. I'm tired.
Eh, ke ma kin ce wani abu, to amma abin dubawa gaskiya ina ganin kake bari daɗi ya san zancen nan.
Haba dai baby, gaskiya gara a yi wata tufkar hanci. Daman cewa nai bai kamata na zo dubiyan baby na hannu ba komai ba. Shine na tawo ma da wani. Baby, ka riƙe mun. Baby, ya nuna fa.
To Shikenan, shikenan, rigima ba ni in gani. Kai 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 kai.
Baby, ka yi hankali.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma babu abin da zan iya ce miki sai dai
Haba baby. A soyayya ba a godiya. Duk abin da na yi maka tukuicin so ne.
To shikenan. Ba damuwa, na gode. Allah ya bar soyayya.
Ni ma na gode.
Yanzu ina ga abin da za yi. Mu je da kayan nan kawai ma a raka ki gida. Saboda idan ina shiga gida guduwa za ki wannan nan wurin.
Baby, kana gane duk motsi na.
A'a to kuma. Ya Allah. Ya zan yi? Na san halin ki ai. Ina shiga gida in kika yi wuf kika gudu shikenan.
Wallahi saboda ina tattalin wannan rashin lafiya naka ba na so a ce wai kuma kana shan wahala.
Ai ba wani abu, yanzu yanzu za ki ga na koma gida.
Haba da ni. Haka ɗan rami biyu.
Allah ko?
Ka rage
Wayyo Allah. Ai Allah.
Da ƙyar ma fa kake tafiyar baby. To ya
Shikenan. Yanzu tunda Allah ya sa mun zo ba wani tsayawa za mu yi a nan gurin ba. Sai dai kawai ki shiga cikin gida ki.
Baby, kuma da kanka, baby, ka bari tunda dai kullum kana ganin shiga na, to kuma ni ne wanda zan ga shigan ka gida. Eh mana. Kai ne wanda zaka koma in ga tafiyan ka ni ma sannan kuma sai in juya in tafi gida.
Ni zan tafi.
To shikenan baby, love you.
Love you too. Bye bye.
Bye bye. Kai, takwararren ya kunce. La ilaha illa anta. Baby, baby, ya dai?
Dan ba mu.
Saboda ke wahalalliya ce, na kina baki.
Kai ka siyo mu?
Na kina baki.
Ina ruwanka da ni ne wai?
Na kina baki.
Kai ka siyo mu inda ina
Saboda ke, saboda wahala, wahala ba ta yi muku wahala. Ki zo duk abin da iyayenki suke na su kyautata miki, baki sayawa babanku madara ba.
Ka bani kayana. Ka bani abu na, wai ina ruwanka da ni? Me matsalar ka da ni ne dan Allah? Ka takura min, ka addabe ni saboda fa bana son ka san fa na fita, shi yasa fa na tsilale na gudu.
Kin zubar wa da mata mutunci. Maimakon a ce mata maza ne za su je su siyo musu abubuwan jin daɗin rayuwa, saboda ke biki gaji da wahala ba. Ƙato gaddi irin wannan ki je ki siyo masa madara har da biskit.
To ina ruwanka, kuɗin ka konawa? Ni fa na gani na ce na ji.
Ni me yasa biki taɓa siyo min ko alewa ba?
A matsayin ka nawa?
A matsayin ki na my love.
Ina ba ni kayana.
Ba zan bayar ba.
Ba ni kayana mana. Kai.
Shikenan.
Baby.
Ya je ki gida. Je ki, je ki, je ki gida.
Allah na gode maka da wannan kaddara ta
Mu je, mu je. Je ki gida, ki je gida, mu je, je ki gida.
Baby, ba abin da ya same ka.
Ba komai, babu, babu.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a halin na yanzu, mai magana Gambo Karmami, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin maganin kowace irin jinya, a yau ma ya kawo mu don ƙara bayyana maganin cutar nan ta HIV. Wasu sukan ce mata larura mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wani yanki zaka ga suna ce mata cuta ta sida, wani gurin kuma sun fi saninta da larurar cutar ƙanjamau. Mu Allah ya sanar da mu maganinta. Wannan asali maganin ga dasa muka yi. Allah cikin ikonsa, in har mutum mai larurar ya amfani da maganin, Allah cikin ikonsa, to maganin yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. Waɗanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta HIV tun daga kwana 1 har zuwa shekara 20, to ba ma yanke kokwanton magani matuƙar muka ba su. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka ba su, Allah cikin ikonsa maganin zai ratsa asalin jikinsu ya kasance garkuwa a tare da su. Sannan ɓangaren rigakafin cutar HIV, to Allah cikin ikonsa in har mutum ya amfani da wannan maganin a ɓangaren larurar rigakafin HIV, maganin yakan kasancewa rigakafi a tare da shi. Da shi da larurar HIV sai dai ji ana tarihin ta cikin yardar Allah. Yaro ko babba wannan Allah ya jarabce su da larurar cutar sikila, duk irin daɗewata, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, Allah cikin ikonsa cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Waɗanda aka haife su da sikila, yara ƙanana, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su na sati 4, da yardar Allah maganin yana kasancewa tarihi a tare da su a ɓangaren cutar sikila. Da yardar Allah magani ɗum jiɓe da anani belɗum e majum ɓe laati tarihi en gari ma. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Ana neman mu a can idan har buƙatar hakan ma ta tashi.
Mazauna birnin Kano, muna nan a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus, ga shi nan kamar haka. Certificate.
Haba kai kuwa. Certificate ake cewa, wani irin turanci ne haka ke?
Eh, certificate. Kware kuwa.
A'a to.
Certificate.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan
Yara suna yan daɗi.
Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Dole ka ga 'ya'yan masu kuɗi sun yi rigigib, ka gansu da kauri da ƙiba. Haba.
Mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Hai.
Ya Allah, Mana ɗan magajiya.
Masu kuɗi sun tafi da lada. Kai waye? Kai me haka? Me haka?
Ka gane ni?
Kamar ya kai?
Kai.
Kamar ya? Kamar yan baka. Me ne maka?
Kana ji? Ni da kake gani haifaffen nan ne. A nan aka haifi uwata, aka haifi ubana, aka haife ni a nan. Ba za ta yi ka zo ka hana ni jin daɗi a cikin rayuwata ba. Ina da abokanai irin haka wanda wallahi in gasa ka za a yi. Na rantse da Allah ko ƙashinka ba za a samu ba. Amma tun da haka zaɓa, to da ka yau dan Allah dan Annabi mu fara. Ja mun shi. Rike mun shi da Allah. Ba dai wannan ne ba. Abin duniya.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah.
Duk abin da zai faru a cikin garin nan sai zai faru. Da mutunci na, da darajata, da hankali na, da wayona, a wulaƙanta ni a cikin garin nan, a yi mun wanka, wankan madara, ba da soso ba, ba da sabulu ba, da madara.
Ɗan magajiya.
Ba komai, ba damuwa, ta bature, no problem, no under. Ba komai, da abin da ya samu gafiya, jelatta ce ta janwo mata. Ba komai, zan nuna musu cewa wallahi wa
Ba daɗi, ya hana su sukuni, ya hana su su zauna kalau, ya hana su sukuni.
Gesha.
Ya sa su ji daɗi, ya sa musu
Gesha.
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya.
Da sai dai mu ga wannan a hoto, ashe rabon za a gana. Gesha.
Magaji, magaji, dan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne dan magajiya. Da Allah ku riko shi, da Allah ku taro shi.
Hayya mana!
Jama'a ku taro shi, lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi.
Ba komai.
Jama'a ma ko shi, Ku bugo shi.
Ba komai. In dai rayuwa haka take ba komai. Ba damuwa. In dai rayuwa ce. Tun da abin ya riga ya zama haka.
In dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi ɗan magajiya? Shi ɗin ɗan wane ne shi ɗan magajiya? Ɗan magajiya.
Magajiya!
Ɗan magajiya.
Magajiya!
Ku haɗa shi da police.
An mun wanka da na shanu. Magajiya!
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba, matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da rabanu ai take abubuwa, to mu ma kamar wannan rabanu ɗinmu ne. In kun siya, mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin kuna zubawa aljihunku kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da ta kunnen ƙashi da muka shiga season 5 gata, sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne mun shiga season 2. To waɗannan fastocin ga su, ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kakka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma, ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar. Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Ko ku dake su, ko ku jibge su. Dan Magajiya ya raina kowa. Dan Magajiya, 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 dan Magajiya ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan Magajiya, dan Magajiya, dan Magajiya, dan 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 Magajiya, dan Magaji, magajiya, dan Magajiya, Ku riƙo shi, da Allah ku taro shi. Jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi. Jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne? In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan Magajiya. Ɗan Magajiya.